Masu sauraron shirin wannan rayuwa, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin. Shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha mai albarka a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taɓa zama sauƙi mu raba, shiri budali kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Sunana Asma'un Kano da Jigawa tare da abokanan tiritiri.
Amina Ahmad Abbas.
Da kuma
Hamisu Musa Sidi.
To sai babban bakon namu Dr. Aminu Bizi.
Takwara kenan.
Aminu da Aminu ba, barka da shigowa.
Promotion.
Gaskiya ne, ga busy ga promotion. Kasa aka samu busy to sai promotion.
Promotion din ne ma, promotion din ne zai sa a samu
A samu busy, gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace. To muna roƙo Allah subhanahu wataala alkhairan da ke cikin wannan rana ta Talata Allah ka sada mu da shi. Dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana, Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin abin ki, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyayyen halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ƙara wa annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraron shirin wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. To, gashi dai Allah ya ƙara kawo mu cikin aminci domin ci gaba da tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwa. Al'amin, wato ka san muna magana ne akan abin da ya shafi ci gaban mu.
Gaskiya.
Saboda magana muke yi ga wanda ya tara a cikin wannan shiri mai albarka, muna maganar yanayi da aka shiga na batun cash.
Haka.
Ko? Da batun transfer.
Lalle ba. Cash ko kuma cash.
Da batun POS. Duk cash da cash duk sun haɗu.
Wai, wai, wai. Su suka sa mutane ƙarya.
To.
Yanzu a ce maka network ne, a ce transfer ce, kuma ba gaskiya ba ne wannan.
Ai shi ne, ai ya kamata tunda bizi ya zo ma ya gaya mana. Duk da jiya na ji ya gaya mana cewa akwai wasu ɗan tsukuku da aka samu wannan matsalolin na transfer.
Haka.
To amma fa akwai wanda suke dan ni ba akwai wanda ya min alƙawari ya ce zai tura mun kuɗi.
Ai akwai wannan tambayar ma idan kika yi.
Na rinka jira, na rinka jira, ashe bai tura ba. Sai da ya ga na yi faɗa ina kwance tsakar dare ina farkawa sai daga an tura faɗa, na ce to wannan.
To Allah ya sa ni yanzu abokina baya jin wannan shirin sai mun fice, dan ni ma haka muka yi da shi.
Da gaskiya ne.
To Allah ya rufe asiri. Kuma ma an bai kafin ai nisa, ni ma bari ne amfani da wannan dama wajen yi ma Allah godiya bisa irin zaɓen da aka yi na ƙasa baki ɗaya.
Na'am.
In yi roƙon Ubangiji wanda duk suka samu nasara, muna roƙon Allah ya yi riko da hannayensu, ya taya su riko mu samu ci gaba da kuma samun sauƙin rayuwa gaba ɗaya.
Na'am. Amin. Amin. Amin.
Wa'anda ba su yi nasara ba, muna roƙon Ubangiji ya musu mafi alkhairi na rayuwa da mu da su gaba ɗaya.
Ya zaɓa masa amin.
Allah ya kawo mana ci gaba a ƙasar mu da kuma addinin mu gaba ɗaya.
Kuma kaga addu'o'in da aka yi, al'amin, addu'o'i da aka yi an samu zaman lafiya, an samu nutsuwa da kwanciyar hankali.
Haka yake ai.
Sai dai kuma akwai ɗan jan hankali da ya kamata mu yi.
Na'am.
Ya kamata 'yan uwa da abokanan arziki da iyaye da Allah dan annaba a kula, saboda wasu suna bigewa da wata murna ana ciwa mutane mutunci, ana shiga a yi musu banna, a yi sace-sace. Dan Allah dan annabi 'yan uwa da uwa farin ciki ne ya haɗa.
Gaskiya ne.
To duk kar ya zo ya zama kuma ya zama wani irin abu daban.
Gaskiya. Kuma duk garinmu ne gaba ɗaya.
Yau kuma duk garin mu ɗaya, addinin mu ɗaya, ƴan uwan mu ne, duk wanda ya samu namu ne.
Gaskiya ne.
Kowaye duk wanda yake tare da wanda ya samu ma da wanda bai samu ba, duk musulunci ne ya haɗa mu gabaki ɗaya.
Duk gaba ɗaya tare muke.
Kuma duk abu ɗaya za a yi wa al'umma dai, duk za a yi wa, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ya zama na mu haɗa kanmu, Mu haɗa kanmu mu zauna lafiya, mu haɗa kanmu mu mutunta junanmu. Kar ka ce wai kana gaba da wannan ko dan wannan yana kaza ko da kowa yana da ra'ayinsa da aƙidarsa a rayuwarsa, ko ba ka ba, amma duk ɗaya ne, musulunci ne ya haɗa mu. Dan Allah iyaye a ja hankalin kunnen yara, duk abin da za a yi a yi cikin mutunci da daraja.
Gaskiya ne, su kansu matasa a tabbatar da cewa ku ne mutanen gobe da za ku riƙe ƙasar gaba ɗaya.
Yawwa, matasa ku kula, yawwa. To, in kuna kuma irin waɗannan abubuwan bai ba, kuma wasu su shiga ɓata gari su taho daga wani gurin su keto daga wani garin kuma su shigo nan su zo su kawo mana hatsaniya.
To Allah ya rufe asiri, Allah ya ba mu sauƙi gaba ɗaya.
Allah ya sa mu dace. Jami'an tsaron mu da suke tiritiri suke ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alheri.
Kai, sun yi ƙoƙari, alhamdulillah.
Allah ya biya su da gidan aljanna.
Masha Allah. Amin sun amin.
To, tunda magana ake ta matasa kuma ka san batun da muke yi batu ne da shi kansa Bizi ya gaya mana.
Na'am.
Ita wannan sana'a ta POS da wasu sahabu suka ɗauke ta ma suke cutar da wasu al'umma, tunda kaga ba duka aka taru aka zama ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Wata rana ya gaya mana cewa ma za ta dawo, za ta dawo sai labari. Kamar yadda ya ce wani lokacin bankin ma zai zama kufai, saboda wanda da ma'aikatan duk za a neme su a rasa. To kowa ya samu abin yi, kowa yana da abin da zai yi.
Gaskiya ne.
Bizi, ka gaya mana cewa matasanmu za su samu sana'a ta wannan tafiya. To ya kamata matasanmu duk fa suna nan suna jin mu.
Gaskiya ne.
Kuma suna so su ji su ta yaya za su samu wannan sana'a Bizi. Shi sa muka ce to yau ka fara mana da wannan, sannan mu ba su dama su kira. Ka san yau masa alƙawarin kiraye kiraye.
Gaskiya ne. To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim.
Na.
Bismillahir rahmanir rahim. Wato bayan ma matasa yan boko da suka yi karatu, ina so in tabbatar waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba cewar wannan kamfanin namu ni almajirai ma ƙolawa na ba su ayyuka wanda marasa iyaka, yana cikin rekod. Almajiri wanda yake ƙolawa suke bara, don ba zan taɓa mantawa ba bara waccan ne ko kamar shekara 1.5 haka zuwa 2 nake jin, in ban manta ba, har BBC sun zo har ofis ina sun yi almajiran nan, zan je makaranta lawan ba su POS.
An tattaro su. Da kyau.
Maimakon ko lokacin da aka yi ta maganar almajirai za a hana bara, a wannan lokacin sun zo an hira da mu, an ga amfanin abin da muka yi. Akwai mata marayu, iyayen mata waɗanda an mutu an ban musu mazaje, an ban musu yara. Nakan nemi masu unguwanni, na fara daga unguwata ta kaina, cewar wadda duk mijinta ya rasu ga 'ya'ya biyar shida ba aiki, nakan ba su POS, sa masa bana a gidansu. Kuma alhamdulillahi akwai wanda da yawa a yanzu in ban manta ba, mai martaba Murabus ya taɓa kira na, ya zo ya samu labari cewar muna ba mata wannan sana'a, muna koya musu, za su buɗe akawun a gidajen su samu sana'a yi.
A cikin gidansu. Suna daga gidan.
So in har waɗancan za su yi, to ina magana kamar na faɗa shirin baya cewar gwamnati ba za ta iya ba mutane aiki ba.
Haka.
Gwamnatin ƙaramar hukuma ko ta jiha ko ta ba ta ba ma'aikata babu aiki. Wannan shirin mai albarka, jiya wani kira, yau wani kira na jiga daga Jigawa.
Ni ma ana ta cewa ban ba da nan baka.
Daga Jigawa. A lamba ta, duk wanda yake neman lamba ta kawai Google da ya sa suna zai ga lamba ta.
Ni ma gashi a rubuce.
Ni lamba ta ba ɓoye da ka lamba ta ba ɓoye ba ce.
In ka sa Aminu Bizi. Ka sa Aminu Bizi, to kun ji fa.
Ni ba ɓoye ba ne.
Bizin wace daga ciki?
Bizi. Kuma za mu iya faɗa ba matsala mai, kamar yadda wani ya ji shirin a Jigawa jiya, a na jiya, ya kira wani ce yana da yara a ƙasa sun gama graduate kuma sun dawo shi yake ci da su.
To kun ji. Haka. Na'am.
Ya ji wannan shi saboda ƙofa a buɗe take, kuma muna kyautata zato wannan gwamnati da za ta bi izinin lahi ta'ala akwai kyakkyawan zaton matasa ne a gabanta.
To. Haka ne.
Kuma a shirye muke mu taimakawa wannan wadda a sama matasa. Ba zan taɓa manta ba a history, a tarihi ba zan taɓa manta ba wata shekara lokacin Murabus yana CBN gwamna, aka ba wa Dr.
Na'am.
Injiniya Dr. Rabiu Kwankwaso, aka ba shi award CBN lokacin da aka yi wasu microfinance na ƙananan hukumomi, aka karrama shi.
Haka.
A lokacin ina tallan POS, kawai na ɗan sa Kano ne, kawai daga gwamna ya zo wucewa sai ya ga ya gani da gayya da komai gaba ɗaya ya toja ne mamaki.
Daga Kano.
Sunusi Lamido Allah yana nan da rai yana wajen, duk wasu kwamishinoni duka suna wajen.
Kano.
Ya ce me kuke yi? Kalma ɗaya na faɗa masa, na ce Your Excellency, POS muke promoting kuma zai sama matasa aiki. Ina so in tabbatar masa minti 12 na riƙe foma gwamna. Yana sauraro, yana min tambayoyi cewar yanzu in mun kirawo ka za a yi kaza, in mun kira haka aka yi a gaban jama'a.
Na dawo, ba zan taɓa mantawa ba, abin da ya ja hankalinsa matasa yadda za su samu aikin yi, kuma ne masa bayani filla filla. Akwai wani shiri da ake yi, an yi abu ran Talata, ran Litinin, Talata, ran Talata, Laraba na da Kano daga Abuja. Ina dawowa na tashi mota ta, sai na ji wani shiri da ake yi a ranar, ya sunansa, ake ce mai shaka ce ai maganar a samar matasa aiki shine abin da ya ja hankali. So alhamdulillahi, muna kira ga duk wanda yake da hali ya saurari wannan shiri, to ƙofar mu a shirye take na samarwa matasa aiki, tunda har mun iya sama almajirai kolawa, mun sama wa mata marayu a wannan harkar ta kuma na faɗa a shirin baya cewar harkar POS ta tafi.
Haka ne. Da kyau. Waɗanda suka rasa mazajensu. Haka.
Jiya jiyan nan aka sake maimaitawa cewar duk wanda yake da sana'ar POS idan ya caji fiye da 200 a kama shi.
An nanata kenan daga
An sake nanatawa. Ai akwai dokoki da aka shimfiɗo su da yawa wanda dole ma wanda yake harka kawai ba zai iya ba. Kuma muka ce
Shi yasa ma jiya kenan biji ka gaya mana cewa an fi duk wani wanda yake da POS ana masa tunanin mai siye da siyarwa ne, ko kana da wani kanti ko a kasuwa kake al'amin.
ba ga sarki.
Ashe shi ba ma zuwa ake a kafa shi ba kamar yadda muke ganin shaguna ko a rubuta a sai kana fa ciniki kana sai da wani abin, saboda wannan sai da abin shine za ka kai amfani da shi.
A doka ce,
To amma mu ko sai mu zo mu fenti mu dora shi ko shine sana'a.
doka ce, kuma ba a yadda a yi haka ba.
Ba a yadda kuma a kaga a dokokin wai ashe akwai haka.
Akwai haka.
Bari a zo a yi sabata juya ta a kwashi kuɗin mutane.
Saboda haka hakika akwai dokoki da dama wanda ko jiya sabon doka da ta fito daga CBN ta ƙara tabbatarwa cewar kawai duk wanda ke da kati ya je shaguna ya yi sayayya, tun daga mai injin oil, mai sai da injin oil a bakin titi yanzu yana da POS, mai sai da lemo da ayaba. To kuma ina so in tabbatar al'umma shi kansa POS ɗin zai zama tsohon yayi.
Shi ma kamar yadda ka faɗa, ka ji fala amin zai zama tsohon yayi.
Eh, zai zama tsohon yayi.
Zai zama tarihi.
Eh, zai zama tsohon yayi.
To.
Allah shi ne zama.
To ya za a yi misali?
Allah shi ne, ai gaba za ta zo mai bayani insha Allah.
To masha Allah.
Eh, gaba za ta zo a bayani. Yanzu dai abin da muka fi kula da damuwa da shi shine jama'a su karɓi wannan POS shine yanzu dai a ƙasa.
Haka.
Kuɗi kuma magana ta gaskiya kuɗi ba zai dawo yadda ake tunani ba.
Dawowarsu. Na'am.
Don da sabo ma yanzu jama'a sun ɗan saba.
Gaskiya an ɗan saba wannan.
Dan yanzu da kana sa kamar 20,000 a aljihunka ka sa kai yawo, yanzu na jin wani ya fi wata 2 bai sa 20,000 a aljihunsa yana zarowa yana kashe ba.
Gaskiya.
Wallahi a jiya jiya akwai wanda ya ce min wallahi
Eh.
Gaskiya.
wanda ya riƙe naira 1,000 guda. Ya ce wallahi da satin ya shi wani.
Wallahi da yawa malamin akwai.
Kai, ni ko ni da nake gaya maka na kusan kwana 5 ban sa 2,000 aljihuna ba.
Iko sai Allah.
Haji ko?
A dama can ni ban yadda da riƙe kuɗin ba, ni dama ni
Sai Aminu la su ne ‘yan bushasha.
To ai dama shi da ke yawo
dan kashi haram ne dama.
Eh.
Mu da ba tsarin mu.
Gaskiya to ba a ganin kuɗin ka duk wanda aljihun naka bizi baya
Eh,
Zibizi ba za a koma da ba yadda ake?
Allah an wuce, ai da in kace da ai ta wuce ba ta
Inna
ta wuce to
dawo.
lillahi wa inna ilaihi
da ai da ai da.
Ai da kace da.
a barna nama kenan akan tsohon zance.
A yanzu bari mu ba da misali, bari ba jama'a misali. Yanzu ba an ce a dare karɓi tsohon kuɗi ba, to yana ina?
Gaskiya.
Tsohon kuɗin ma yana ina? Ai har yanzu kashi ɗin wahala yake.
raji'un.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ai kamar da muka faɗa zamani. Kuma inda sabo jama'a sun saba. Na je na sai ayaba, na sai abarba da kankana ta 300.
Bizi saba wannan ta dole ce ba.
Ito ai an tafi kenan.
An tafi tunda ka yi yadda ka saba da dole.
Ai da kayan da ka bi yanzu ai kukan ba yawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ba kamar da ba.
Ka ce ka sai kankana?
Kukan ba yawa kuma wallahi na biya, ina gaya maka ba ma transfer ne masa ba, dama abin da muke yi. Akwai tsarin e-naira. Shi ba POS. Akwai abin da kira scan and pay.
Iniyar.
Idan muka buɗe maka shi, yanzu akwai mai abinci ba mai kaga, akwai mai abinci da muka buɗe a nan makotana. Idan kana da ita wannan manhaja, kana zuwa dama kawai kara wai da ka buɗe manhaja ɗin kawai kara wai ka za ta. Kana kara sunan matar zai fito. Sai dama an buɗe maka saboda haka sai ka sa mata.
Kamar yadda ake su zanda kenan.
Iko sai Allah.
Kawai sai ta ji alert.
Ha.
Allahu akbar.
Kuma kuɗin ne ba wai
To ai dama shi kuɗin ai dama iska yake.
Shi kuɗin dama inda ya tafi a iska yake.
A yawo A aka riƙe
Shawara gike da ga lambobi. Ka yi magana ka ce akwai inda kuka je da kuka faɗi kuka cawai ake magana cewa to shi kuɗin a ina yake ake ajiye su nan kuɗaɗa. Akwai mutanen da suke magana su ce su kuɗaɗen nan lambobi ne, a ina suke tarin kuɗin da ake ajiye?
Wato zan taɓa tunawa wata rana.
Na'am.
Wani bawan Allah muna ta ƙoƙari, ana ƙoƙarin an ba da baki buɗe account, aka ba shi shawara ya shi kuma kuɗi ne su a ƙasa. To shi abin da ya faru sai aka ce ya yadda cewar da sarki zuwa aka yadda ya sa kuɗin da ya zo fara ba da wata 400,000 ajiye masa. Mistakenly wannan 400n da ya kawo, to dama akwai wanda ya zo zuwa withdraw kuma yana jiran a bashi.
Haka.
Yana kallon kuɗin nasa aka tura wani aka ba wani, yana tsaye ana ɗan cike-ciken fund waye, kawai sai balli ya tashi. Ai dama ya faɗa shi ba zai aje kuɗi ba, yanzu gashi iri-iri kuɗin su da ka ajiya kuma an ɗauka an ba wani. Dama zalunci rigima ba. To amma cikin ikon Allah a hankali a hankali na faɗa cewa za a waye gari a zo a yi ciniki a wajen ki a baki kuɗi ki ce wallahi a'a.
Ya gane. Wallahi kuma ni kaga busy a tsarin rayuwata ko 100,000 za ka bani gara ka bani 50 cash. An ganta da idona. Ani da aka yi wannan abin rashin cash din magani kamar ai ban ji daɗi ba.
Ji daɗi ba. Ni kuma
Wallahi talla ni dai a raina ina son ga kuɗi a hannu.
Ai tana haka ɗin nan. Tana
Ai ina fafalo fafalo in ga musamman sababbi
Yanzu bari yanzu bari in ƙara tunawa mutane dokar CBN ɗin nan. Kina da kuɗinki miliyan 1 misali, ba fa za ki je ki cire ta ba banki. Akwai Naka ne.
Naka ne?
Naka ne.
Watar kashin ba. Ai kamar yadda ake faɗa, Allah shine zamani. Za a waye garin a baki ke kuɗin 50 ɗin za ki ga an haɗa ki da kaya.
A 50 ɗin ma.
Ba ƙwarai da gaske yanzu da kina sakandare ba wasiƙa kuke rubutawa ba? Ko ba haka wasiƙa ke rubutawa ba?
Haka ne, haka ne.
Yanzu za ki rubuta wasiƙar?
Ba zai ba sai dai ta Gaskiya ne.
Sai dai kawai ta waya a tura.
Wato ni bizi abin da yake bani mamaki kuma na san masu sauraro ma shi ma abin yana ba su mamaki.
Ina.
Shi ci gaba ne fa ika mana wannan. Wato ƴan lambobi ne kawai masu daraja ake wasa da su. Ka gane?
Ba wasa ake da
Ka gane ne? Wai yanzu sai kawai maman Safina sai ta ce sai ta yi haka da wayarta sai in ji wani abu kwal ya faɗo. Ka gane ai kawai sai in dariya.
Nan ba nan ba to.
Idan kuɗi ne wai sai in dariya. Ka gane? Ba fa kuɗi ta bani ba. Ba fa cash ta bani ba. Amma wai sai in murmushi saboda na san zan ci kaza yau. Ka gane? Misali nake gaya maka ai. To wai shin waɗannan lambobi da ake wasa da su wasu lokuta sukan zama jabu ba lambobi masu kyau ba. Yaya abin yake ne?
Gaskiya
musamman ga waɗanda suke da irin kawo abin da yake na hakas ne ake cewa ko
ka zo da gaba
Kamar abin da ake alert.
fraudulent Masu yawa.
Wannan yayi ma'ana tambayar ka kware da gaske. Kuma abin da muke so mutane da 'yan kasuwa su gane, duk mutumin da ya zo zai maka transfer, kar kawai da ka ji alert kaga daga bankin ka ka ɗauka ka bashi.
Gaskiya.
Abu biyu ya kamata ku kula.
Ta.
Ka tabbatar cewar idan ka ji alert ɗin to balance ɗinka ya ƙaru.
Haka.
Eh, nan ne da ma ba a zuwa.
Idan kana da 10,000, hakika za ga alert daga bankin ka XYZ. Ka gani bankin ka ya fito ga alert nan 100,000.
Haka.
To ka ga alert ɗin to ka ba da kayanka. Ka tabbatar sai ka duba balance ɗinka. Ko da alert bai shuɗa ba, mai sunansa abin ɗin bai fito ba, ka tabbatar saboda akwai matsala guda biyu da ake faruwa da ita. Na farko, kai mai aika kuɗi, akwai abu biyu a tsakaninku. Akwai network, akwai NIPS, wato Nigerian Interbank Settlement. Sannan kai da za ka karɓi kuɗin. So yayin da ni da zan ba kuɗin, na tura, gashi da gaske ne na tura, ni za a cire mun, amma kuɗin ba zai tafi da wajenka ba sai ya tafi zagaye.
Haka.
Sai ya je ya dawo.
Sai a'a, ba zuwa, sai ya tafi ta can, ta interswitch.
Na'am, da wannan
Mm.
Sai ya tafi ta switching.
Haka.
Sannan domin saboda bankunan an yi interconnecting ɗinsu. To sai ka ga alert. To a nan matsalar da ke faruwa shine ni an cire mun, kuɗin ya tafi a nan. Idan kai network ɗinka kala biyu ne.
To.
Akwai network ɗin banki, saba na banki.
Na'am.
Akwai network na abin waya, kamfanonin waya.
Kamfanonin waya.
Kamfanonin waya.
Na'am.
To in aka ci sa'a a wannan sakannin naka network ɗin ya ɗan ɗauke.
Ɗaya daga ciki ya ɗan Zai iya.
Ɗaya daga cikin tsaya, shi kuɗin zai tafi ta saba, zai shiga account ɗinka. Kai ne ba ga Alert ba. To in ka duba balance za ga kuɗinka.
Na gane.
Amma idan wancan da ni na tura sai aka sa a sabar bankin a wannan sakanan, domin saka ɗaya za ta tsaya, kowa kuna shi ya tsaya. Saboda haka idan ni an cire mun, amma lokacin da kuɗin ya tafi sai ya ga cewa babu network, to sai ya tsaya a sama.
Shi bai je ba, shi bai
Shi bai tafi ba, dama ba zai je maka ba. In dai ya tarar babu network a can, a saba, Kaga in akwai network na lambobi
A can ba zai iya tafiya ba. Ai kamar mota ce busy ba mai ta mota, ai ba za ta tafi.
Inda network a lambo abin ɗin waya, dama kuɗi zai shiga automatic.
Haka.
Amma ba ga alert ba sai daga baya. Sannan in kuma wancan network ɗin ne na saba babu, to kuɗin ba zai tafi ba, zai tsaya a sama. To in an ci sa'a, ni da na tura within 24 hours, awa 24, kuɗin zai dawo mun.
To shine abin da nake so da ma ne.
Idan kuɗin bai dawo mun ba, to ni ya kamata in je banki na in yi complain. Domin kai ka ce ka duba balance, kuɗin ka bai shiga ba. To ni sai in je banki, suna shigar da form ina da account number ina, za su duba daga bankin sai na tafi. Zai ga Ya makale a bishiyar net, yana yanar gizo.
Wace bishiya ce ya makale? Ko yana bishiyar Aminu.
To ya ake amma da wato amma busy ya ake sako da shi ake ko su suke tura shi kuma network ne zo tafiya da shi?
Shi ne zan yi bayani. Shi ma'aikacin banki kullum in an tashi, duk ma'aikacin in an tashi sai sun duba wannan Nigerian Interbank Settlement. Idan aiki ba su da aiki da yawa, misali inda aka yi hold up ɗin nan, to gaskiya ba samu duba ba, kawai za su wuce. To in ya wuce, to fa sai na kashe gari, sai wanda yake da abin ya shafe ka, in kai wata ɗaya kuɗin ka na nan a makale.
Ka ji ashe daga can ne ba sa sako shi ta, ashe aiki ne yake musu yawa ba sa sako maka da shi. Ashe in ka je ma su iya sako maka da shi.
In ka je In ka je kai complain, za su rubuta mail cewar wane ya tura NIPS.
Turu wancan.
Ina ga Aminu Busy za mu dawo sai mu karasa saboda talla a tun ɗazu lokaci yayi.
To barkanmu da dawa a cikin shirin wannan rayuwa kai tsaye, inda muke tattaunawa tare da babban wato bakon namu Dr. Aminu Bizi, ga kuma Aminu Promotion, ga kuma Baby Nice Asma'u Kano Universal. Ni nake ɗauke da ku, ai duniya ce ni kuma gaba ɗaya.
Gaskiya ne, amma duniya tana son promotion ai.
To duniya ai, ta gama. To masu sauraro, muna magana ne akan yanayin yadda abubuwa suke kasancewa, musamman na cirar kuɗi da turawa da makalewa da laɓewa, inda Bizi ka ne mana magana kace idan mutum, kafin mu tafi, kace idan mutum ne bai je yayi complain ba, shine kuɗin sa ba za su dawo ba.
Wani yakan dawo.
Eh, wani zai iya dawowa.
Wani zai iya dawowa, amma in ka ya wuce 24 hours bai dawo ba, to bai ka je kai complain.
Na gane. Sai ka yi. Idan baka yi ba, kuɗi shekara nawa ne na ta a makale, kuma in ka je za ka yi?
Ko shekara ne. Confirm in ka je za a ba kuɗin.
Eh, amma ba za su tafi wani guri ba.
Ba su tafi wani guri.
Silimi dan wasu suna koka su ce su ai yanzu kuɗin su
Ai idan ya dawo bankin yanzu, akwai kalmar da zan faɗa a nan.
Na.
Akwai wani department a CBN, domin kowa san ita CBN uwar kowa ce.
Haka.
Tana kare, ita take ba da lasisi ma bankuna, kuma na gwamnati ne, su suke kare haƙƙin al'umma na ƙasa gaba ɗaya. So akwai wani department ake kiransa Consumer Protection Department. Shi wannan Consumer Protection Department shine nan da shekara 10 ko 5 ko 3 ko 1, idan akwai wanda sun yi, Allah ya isa. Yi to ka je ATM, kuɗinka ya laƙi, ya yi furbe baka ba, kuma ya dama da kati, ko kuma ka yi transfer irin wannan case ɗin, kawai ka gaji da zuwa ka yi complain, sai kawai ka mu wani daga dogo local gama ma zai to misali, ka ga in kai zuwa ɗaya biyu baka samu ba, haƙura za ka yi kawai.
Na kuɗin. Wani abin da yake ya dama da Kuma an cire.
To ina son tabbatar al'umma wannan kuɗin yana nan kuma naka ne, zaman ka yake. Idan kai baka samu ba, in dai kana da evidence ka rubuta a bankin nan, to ka je ka yi complain. Amma CBN ba barikin soja ba ce. Da ka je ka ce complain, da kai za a buɗe maka shiga. To in ka rubuta complain, ina tabbatar wa al'umma in dai ya shiga na CBN, to awa 2 3 in aka yi reporting za ga kuɗinka.
Na gane.
Umarni za a ba su, domin kana da janun ka rubuta ga ranar da kai gashi, kawai da ka duba, an duba statement, an yi, to ba wata magana, kawai za su dama da kuɗinka.
Bizi, yanzu kamar wata ɗaya nan da ake ɗauka kuɗaɗe su kai wata ɗaya. Akwai kuɗin da aka tura wajen 150,000 sun tabbas tabbas sai da suka kwana 30 da wani abu. Tukunna da aka yi complaint ɗin suka dawo. Amma an daɗe dai idan aka je, kana nufin ka ce banki yawanci aiki ne yake musu yawa, ba sa iya turawa?
Na faɗa, aiki ne wani lokacin yake yawa, domin idan Idan an tura complaint, idan A wannan hold up ɗin bankin akwai transfer da yawa da ba sau ba.
Mutane da yawa.
To za ga gaskiya wanda ya je complain shine ake dubawa a gani kuma a da masa da kuɗinsa.
Na ga wanda ya je, wanda bai je ba kuma
Domin kashe gari wasu complain na sake Kaga za a ƙara danne ka, kai da ka zo shekaran jiya, to za a ta danne ka.
za su ƙara zuwa, kaga za a ƙara yawa. Na gane.
To busy, kamar yadda Asma'u ta wannan bayanin, akwai matsala wanda ni ma na taɓa samun kaina irin wannan. Zaka ga ka je ka cike form ɗin dispense error ɗin, sai kuma su sai ce to ka je ka jira. Su wancan bankin sai su ce su wancan bankin wanda inter connectivity din da za su yi da wannan bankin, sai su ce sai sun turo musu da information, ka gane, cewa fa ga abin da ya faru da matsalar da ka samu a wannan
Bank interbank
Ba a take ake musu mail ba su wancan?
Sannan ne, ka gane, za a saka ma wannan 'yan matsabban masu daraja.
Wato
Duk dai rashin wato aikin ne, abubuwan yake musu yawa ne yasa za a ce lokaci ɗaya nan take ba za a yi ma ba, sai an ɗau lokaci, sai wancan sun turo.
Yake yawa.
Wani lokacin fa sai kai ta zuwa, kai ta zuwa, sai ce ai bankin ba su turo musu ba.
Magana ta gaskiya,
Can wannan ɗin kenan.
Wancan bankin.
Ina kira kuma da bankuna, magana ta gaskiya, sai suna ba da hankali wajen tarbiyyanta, wato wajen ko ƙara koyarwa da wasu don magana gaskiya, su kansu ma'aikatan bankin akwai matsala.
Faɗakar da To wasu daga ciki kenan.
Wato abu ne mutum kisa manner of approach ma wani abu ne.
Haka ne.
Sai ga mutum ka zo da kuɗinka da kuma customer ɗinka da ya banki, sai ga ana treating ɗinka kamar maula ka zo yi. Wannan abun baya cikin tsari da dokoki na harkar aikin banki.
Haka.
A sai customer kai sarki ne.
Gaskiya.
In manajan banki zai shiga ɗan wannan ɗan akurkin da ake buɗewa, mutum ɗaya ne yake shiga. To in manajan banki yana tsaye zai shiga ka zo, to a ƙa'ida ba zai shiga ba, kai za ka shiga.
Tunda shi ma zaman ka yake.
Domin zaman ka yake, domin alabaka alaba alabaka.
Allah babu mu samu ne.
Eh, dan sai ka ajiye zai samu. Amma sai ga wani ya zama frustrated.
Ƙwarai kuwa.
Ka shiga banki ba za a iya baka kalma kai ko cutar da kai za a ma, amma kalma mai daɗi ma wani abu ne.
A malam Bizi, a wannan gabar akwai wani ɗaya daga cikin wannan bankunan da ni ma na taɓa zuwa, na tadda wani mutum yana ta zage-zage, yana kumfar baki, yake cewa ni da kuɗi na akwai wanda ya nema mun a cikin ku, a rufe account ɗin, na daina ajiye kuɗin daga yau. Wallahi.
Mutanen banki a ba sa son wannan hankalin tashi.
Ƙananan ne suka yi masa, ina jin ba daɗi, har sai aka jiyo ga shi manaja na can sama. Wallahi lokacin da ya fito safa ce kaɗai a kafarsa, babu cikin.
Wala Aminu ne ma lokacin corona na taɓa samun wannan abin da ka faɗa.
Yana ta bashi Haka.
A wani banki shi ma ya ta zage-zage. Saboda an hana shi shiga, ya ce to ai shi kuɗin su ne da su suka yi wannan arzikin ma suka ƙawata bankin, ya dinga zage-zage wallahi, kuma dole sai da aka zo aka abin da
To Allah ya samu dace. Ma sauraro busy, bari mu ba su dama.
To yayi ba.
Muna yi muna bayani, muna ba su dama.
Ba laifi.
08090420885 layin maza kenan. Mata su kira mu akan 08066200885, ko a turo sako akan 07052530029. Dakta Aminu Bizi, inda ya mai da mu bizi, muke ta fahimtar abubuwan da ake ci, ga kuma promotion a kusa da ni.
Eh, a Busy promotion.
Ga kuma Universal, ga dan masani.
A'a, wannan rayuwa.
Guri ya guri.
Ya gashi bibi ya sanar da ni kwanzuma, kaga yanzu an canjin nan da aka a wannan sai a koma.
Ko kuɗi ya kai shekara 5, wallahi in ka je kuɗin ka ne za a dama da shi.
Gaskiya ne. Na'am. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, wannan marasa sai dai mu tafi to ga layin ya ƙara shigowa alami.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana magana da Safiya daga Na'ibawa.
To ga ki a wannan rayuwar. Ga kuma Dr.
Wallahi Asma'u, ni kuɗi na tura wa wani 8,000, na je banki zuwa na ya fi 5, wallahi har yau kuɗin bai tafi ba.
Bibi. Na'am.
Mun je da wanda ma na tura kuɗin, na karɓo statement, na tuttura kuɗi, har yau ni ma an turo min ina business, sun haɗa ni faɗa da mutane. Yanzu zan da police station mun je akan wannan abu.
Police station.
Wallahi.
Yanzu a gurguje, kina ji ko? Ke ce kika yi transfer kuɗin?
Wake kika yi transfer kuɗin? Hello. To ta tafi, sai dai ko dai ya kaba gaya mata za ta ji.
Eh, abinda muke magana a nan shine in ke kika yi transfer daga wayarki shi bai je ba, to abinda ya kamata ki fara yi shine ki je complaint da ya kamata ki, kin karɓi statement of account ɗinki cewar ga kuɗin ya fita ya tafi can.
In an ga kuɗin ya tafi can, to dole ne ki cike wannan dispense error ɗin, wannan error ɗin ɗan takarda, kuma za su dawo miki da 8,000 ɗinki. Idan kamar da ke kin je sau takwas, kuma kina ganin 8,000 ɗin, kin je wajen sau biyar, 8,000 ɗin nan kuma kuɗi ne, to ki daure ki je CBN kawai, kar ki ji ɗar, ki musu wannan complaint, ki tafi da wannan statement of account. Ina tabbatar miki za a buɗe miki shiga, kuma a tura ki department ɗin consumer protection su saurare ki, kuma ina tabbatar miki in Allah ya yarda umarni za a ba su su da miki da wannan kuɗin.
Na banki. To kaga mutane ba san wancan guri na CBN da ake zuwa a kai wannan.
Kuma CBN, Kar mutane su ji tsoron CBN.
Kaga aka ce sai ai ne ke irin.
Wallahi Da kaga mobile da 'yan sanda ba komai wallahi.
can can can. CBN.
Wallahi shiga za
Da kai ne mai kuɗin, kuɗin ka ne duk a nan ɗin ma.
Ka zaman ka su ma suke yi.
Zaman ka suke, gaskiya.
Domin kare maka dukiya suke yi Da kuma abin nan.
Dukiya suke yi.
To bari mu ji ga wani ya shigo.
Haka ne.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yawa, kai tsaye kana cikin wannan rayuwa.
Na'am. Kuɗi ne aka tura 5,000.
Na'am.
To kuma shi wanda aka tura ya ce ba karɓi ba. Kuma da cikin shi a POS aka tura da cikin kuma a gan shi ba. Shi wani kuɗin za su dawo?
Rasit ɗin ba a gan shi ba?
Fito da shi ne ba a ba ko.
To shi mai POS ɗin zai iya printing transaction receipt. Ka gane? Transaction ne na wannan ranar gaba ɗaya zai iya printing ɗin shi out. To za a ga wannan transfer ɗin. Zan baka ɗan ƙaramin misali. Ni ta faru irin wannan a kaina, na je na sha mai, na je ina bin layin mai, sai na je aka yi debiting ɗina. To da aka yi debiting ɗina, sai receipt ɗin na neme shi sama da ƙasa na rasa. Kuma ni an riga an zuba mu mai gidan man, mai kan mai hankalin sai tashi. Wani shi kwantar da hankali, harka ta ci. Ba za ka cutar ba, za mu cutar da kai ba. Sai na ce mu je wajen manajan. Aka je wajen wajen da babur da mashin ɗin. Na sa aka yi printing. Ta ce to kaga transaction ɗin da kuka yi, so ba sai na baka receipt ba. So ko ba receipt za a ga transaction. In an ga transaction ɗin ya tafi, to baka da matsala in Allah yadda.
Na gane.
To masha Allah.
Hello, salamu alaikum. To wannan layin dan masani kai sai ka karanto mana saƙon ka dudduba. Hello? Hello? To, anya matan nan kun shirya ana gala. Hello, salamu alaikum.
To ko su ma network ɗin
To, eh, Al'amin mu je nan din kafin su shirya.
Ko flashin suke yi miki ma ba.
Ai ku ne ba kwa saka kuɗi yanzu ko transfer ma ba kwa.
Salamu alaikum. Na'am, wa kan layi?
Yawwa, da tare da Isaac Dan Zafa.
To Malam Isaac, muna tare da kai.
Yawwa, tambayar da zan yi idan Allah idan aka turo min kuɗi. Ni harkar kan sahu nake yi.
Na'am.
To za a turo min naira 300 sai aka turo min 3,000. To kuma na so in mai da mai kuɗin sa, kuma har yanzu na neme shi kuma a gaske na ga shi amma kuma ba lambar waya. Kuma ban san hanyar da zan mai da mai da wannan kuɗin sa yanzu a gani.
To, abin da za ka yi Wannan Allah ya saka maka da alheri.
An ga transfer da wallahi.
Gaskiya.
Abin da za ka yi, duk da dai banki in ka je ba za su baka statement ɗin shi wancan ba.
Na'am.
Abin da za ka yi, bankin ka za ka je sai kai wannan complaint ɗin. Ba wani bayanin bankin kake so a baka ba, a'a, wannan account da aka turo ma kuɗi kake so a saka masa wannan naira 2,700.
Gaskiya.
Amma kai manajan bayani tukunna, tunda ma baka ma san account name ɗin ba. So shi manajan in ya duba, Allah ya duba ka ya talle wancan, to in Allah da zai karɓi wannan account ɗin, shi ya sacin wannan account number, zai ga bayanin wancan account ɗin. Eh, sai ya rubuta maka ga account number, ga sunan, ka je a sa.
Bizi, akwai wani abu da yake faruwa kamar yadda wannan ya faɗa ɗin, mutane suna ta transfer amma ba su da ilimin abin. In za a sa 200 sai a sa 2,000, in za a sa 20,000 sai a sa dubu. Wannan ƙare-ƙaren ma ya kamata mutane su sami ilimin sa.
Gaskiya ne.
Saboda kaga akwai wanda suka yi karatun ma, amma wallahi tallahi ma su ɗan ɗaukewa yake aka je tura kuɗin.
Eh, kuma a wannan gabar shi busy yana nufin
Tunda kaga ba a fiye lissafi ba dama. Dama ba a fiye lissafi ba, lambobi ba a san su ba gaskiya a lissafi ma.
Lambobi ne ba a san su.
Ana shan wahalar lambobi. To wannan abin yana faruwa labi biyu sai ya za a yi Dan ni kaina nan zan tura su dubu.
Bari bari baki abin da zai fi faruwa, ya fi faruwa ma. Ai wannan da sauƙi.
Na tura ni ma ina irin wannan ba
Kina ji ko? Wannan da sauƙi. Zaka sai recharge ka na 500 ka sa 50,000 ko 5,000, ya zaka yi?
Inna lillahi. Shi ne ai. Akwai wanda ta ita ma na 15,000 ta sa.
Dubu ta ce wallahi bata Kusan kuka tai, kuma kuɗin ta ne ɗan albashin nata 20,000, ta cire kati da su.
Gumi ya karyo mata.
Ai kan ma ka fara zance wannan siyan katin.
Kawai dai kafin a yi a tsaya a bincika.
A bincika in ka baka da ilimin abin ka nemi wannan kusa da kai ka ce da Allah ya zan yi, ai ba na abin bane.
saka To ka tsaya ka nemi ilimin abin.
Yau da goban kana yi, da goban kana yi, zaka gane. Amma gaskiya na samu.
Akwai Misali shi a Dr. Bizi, idan kenan kana nufin idan duk mutumin da ya transaction na kuɗi ya kasance ko da bai san account ɗin, misali kamar yadda shi wannan Isaac ya yi magana cewa an tura mai tun da sahu yake yi, kenan idan ka ga mutum bai mayar maka da kuɗin ka ba, shine ya zo da son zuciya kenan, matuƙar in zai mayar sai ya bi wa'annan process ɗin da kai magana.
To ai shi imani ne, a karka manta fa, ni na san duk wani ɗan adaidaita sau in ka ɗauki kashi 90 da wasu abubuwa wanda dai sana'a suke yi, to ba wanda yake shin sana'a da zalunci.
Gaskiya ne.
Magana ta gaskiya.
Amma shi sha ganin kawo mana ciki a gaskiya.
Ɗaiɗai ku ne wanda dama duk wanda kaga ya ƙi yin wannan, to dama ya shiga harkar dan ya zalunci.
Haka ne.
Amma Kaga sun kawo
ko abu ka bari ya ga sun kage.
Suna
kuɗi ne ake manta ɗan adaidaita sau ya kawo.
Wallahi haka ne, gaskiya.
Ko ba haka ba? Ni lokacin ana acaɓa na sha ba ɗan acaɓa kuɗi. Kuɗi in bashi, wallahi ban sai ban kaza mu ce ga kadancin ya kai waje kuma ya kai.
Gaskiya da amana kan gaskiya.
So haka kawai tunda bai bashi da wani hanya kuma yana so zai sai dan manajan bankin yaƙi.
Sai mai sadaka.
Shi ke sai sadaka.
Shikenan.
Da
Kenan misali yanzu a wannan magana da kai magana, ai haƙƙinsa ne misali da shi da wanda ya tura masa. Idan manajan banki yake, tunda kaga a baya kaga cewa su bankunan nan Ai ya to
Ba ma zai ƙi ba. Ba ma zai ƙi ba, domin na farko ma zai jinjina maka kai.
To aka samu aka yaki, akwai wani mataki da mutum zai iya ɗauka na gaba?
Ai wani mataki Sai dai kai masa sadaka tunda ba ka sani.
Gaskiya dai kai mai sadaka. Tunda dama wataƙila bayanai ne kuma basu bayar ba.
Basu bayar ba.
Su ya kamata da su bada, su ne kololuwa.
Su ne ƙololuwa.
To kuma sun ga ba za su iya yi ba, kai kuma baka da wani abu da za ka yi, tunda nan ba sunansa kawai za ka yi ta gani, kai baka da yadda ka nemo ba basa akan
To Allah ya rufa asiri.
Amin, amin.
Akwai wata tambaya biyu.
To da na ɗaga waya ko?
A jiki wayar ta.
Hello, salamu alaikum.
Alaika sana, na biyo layin mata ne ko?
A to kai dai ka faɗa da kanka.
Kanka.
Ko da ke na matan ne ba matsala bane.
Hello?
Na biyo layin mata ko?
Kai dai ka faɗa da kanka dai.
To je ka
Kana tare da kai.
Kaga ya gudu, ai to ai da dai da kunya dai.
Daidai ba?
Shine.
A wannan ko?
Eh.
Wata ta zo?
Ta shigo ta. Hello?
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina magana da wasu na Abubakar.
To wasu na gaki a wannan rayuwa.
Wallahi wannan rayuwa ya gyara mana, Anta Asma'u.
Amin, amin.
Wallahi a wani kuɗi da aka turo wa babanmu. Wallahi in gani har yanzu ba su shigo, wai suna sama suna yawo.
Bai je bankin ba kenan yayi complain.
Wallahi bai je bankin ba.
A to kin ga ai
A ba shi zai je.
Tura ma shi ma wani ya tura sai ya ce ya turo a cikin banki na, wallahi in gani har yanzu.
To turi kan turi.
Wallahi ba halat ba komai. Eh, turi kan turi a Asma'u.
A'a. Ai ke in bai zo bai zo ba. Ba ki da kyas. Wanda ya tura ne ke da kyas.
To ai idan aka koma musu sai su ce ai su wai ya sun an yi alert wai ya bar gurin su kuɗi.
Ya bar wajen suwa?
Ya bar gurin shi ne POS ɗin inda ya tura.
Inda ya tura. Shi baban ne ya tura mai POS, shi kuma zai tura mata. Ko? Haka aka yi abu.
Kuɗin ya kai masa ya ce eh ya tura masa ba.
Ya ba shi receipt?
tura man.
Ya ba shi receipt?
Wallahi ya ba shi receipt.
Takardar tana nan?
Tana nan.
To inda a ina ne, a ina ko a ina ne mai POS yake?
Mai POS ɗin a wannan yake ja'in.
Yaushe aka yi transaction din?
Ni kuma ina sharaɗa.
To Allah ya sa Allah ya sa yana cikin ƙungiya.
Wallahi an kwana biyu.
Idan yana cikin ƙungiya za mu iya sa ki kawo mana ku shi baban naki ya kawo mana receipt din, za mu neme shi in yana ƙungiya kenan. In Allah ya za mu sa abin da ya kamata yi insha Allah.
Tofa.
Da irin wannan matsalar fa.
Cakwakiya kenan.
Akwai fa saƙonni a Sama'u.
To eh dan karanto wannan, na ga lokacin ya fara.
Assalamu Hajiya Sama'u, a gaskiya wannan rayuwa sai addu'a domin komai ya taɓarɓare. Fatan mu dai shine Allah ya kawo mana sauƙi a duk abin da ya dame mu, daga Zakariya Murtala Darmanawa. Sako na gaba ya ce gaskiya Bizi, Allah ya saka maka da alkhairi tare da Hajiya Asma'u da sauran abokan aiki, amma muna so ya ba mu lambar sa, fatan za ku tashi lafiya. Sako daga Usman Rigafa da gidan Madaki. Yayin da wannan ya ce assalamu alaikum, dan Allah a karanta, akwai wani network da aka ce wani attajiri zai kawo Najeriya, wato Elon Musk, kamar yadda ya rubuta dai, dan America. To shi wannan network din
Menene bambancinsa da sauran network? Sako daga Babangida DK Kumbotso. Akwai sako ne ce mama da Alhaji Tijjani ko maraba da bako mai wayar da kan jama'a. Wallahi ina son shirin nan sosai, duk sati ina tare da ku, daga Mariya Lawan, unguwar na Lado Faki.
To ka dole network ne busy.
Wannan to a bari ya zo mana ko?
Dakta, tunda ba mu sani.
Kar a yi shiga riga malam masallaci, tunda kai ma ji kai, to a bari ya ƙara so.
Tukunna.
Sai a Ni ba samu labari ba.
Ba ku samu labari ba, dakta, To.
Ni tunda shi wancan network ne, ni kuma harkar kuɗaɗe ne na iska.
Haka ne.
Wanda suke yawa iska.
Gaskiya ne.
Akwai kamar yadda wani ya magana cewa akwai suna son lambar waya. Wannan mata ce tana son lambar waya, amma kuma ta ce suna da ɗan ƙananan sana'o'i ne suke da shi, wani lokaci sai bashi ya musu yawa, a ce an tura kuɗin ba network, ga wahalar samun cash da sauran abubuwa sun yi mata yawa. Sai kuma ana neman ma a durƙusar da sana'a ta da take rufawa kanta asiri. Ta ce idan Bizi zai ba ta shawara da ita da irin sauran masu ire-iren irin wannan sana'ar, me zai gaya musu yadda zai za samu su kai bantansu?
Ƙananan sana'a kamar wanne?
Kamar misali dai a ce ko siye da sayarwa take yi, ko kuma dai abinda da ya shafi sana'ar yan kayan
Na gida, 'yan kuka miya, ɗan manja, ɗan ɗanɗano.
To, magana ta gaskiya dai, tunda na fi gano ganin network, shi yasa babban bankin tarayya CBN ya kawo wani tsari na e-naira. Kuma Allah ya gani ko mai yankan farce sai ya buɗe, duk ɗan Najeriya daga BVN. Ai ba ai lokaci ne kowa sai ya buɗe. To in tuna da wannan asusu, ₦10 za a iya sayan kayanki, mai awar za a iya mata ciniki da ƙaramar wayar ta a biya ta, kuma ta yi printing wannan bako ɗin kamar zanda kuma a biya ta. Akwai wani abu da zai shigo, kamar muke gaya mutane nan gaba, nan gaba duk wata harkar haraji ko wata harka da za ka biya gwamnati ko gwamnati za ta biya, to fa ta wannan layi za a biya. Ana zuwa kan batun al'amuran duk wani abu da ta wannan kafa, JAMB, WAEC, duk wannan payment ɗin ta wannan kafa
za a yi ta yi, ba ruwanka da wani zuwa su wani banki zuwa.
Kuma saboda haka kuma yanzu wani tsari da ake so a yi network ɗin ma ana so a inda in ba ka da network, ba da network, muna da kana da e-naira, ina da e-naira, za mu yi transaction.
Na'am.
Zai shiga, sai an shiga network kuma sai abin ya faɗo.
Sai ya faɗo.
Kaga magana POS da kace zai zamo abin nan. Kaga magana ta fara
Ai na kalle shi, na kalle shi wallahi kawai har yanzu na kalle shi a analog.
A sashen.
Allah ya sa mu dace bizi.
Gaskiya ne.
Na'am.
Lokacin ya ƙara cin mana.
Eh, kuma bizi fa yana nufin kowa sai ya koma makaranta fa. Wanda je makaranta ke wallahi ina ga.
Gaskiya ne wallahi.
Tunda wannan harka dai ta ilimi ce.
Gaskiya ne.
Mama ba ga yawo masu
Makarantar kashi. Na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatar da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin abinki, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin.
Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki, ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi, ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya, ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya, ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A madadin shi babban bakon namu Dr. Aminu Bizi, inda zamu buƙaci a bada nambar waya yadda ya kamata, ina ga promotion, a ba mu nambar nan, in kuma Bizi ne zai faɗa da bakin sa.
To ai da yake sunan mu ɗaya, zan ci zan sha zuma da bakin sa, mu ba za mu ci albasa ba.
To a sha masa zuma.
To ga masu neman da kamar yadda aka yi ta buƙata, lambar wayar Dr. Aminu Bizi ita ce 08097007733, ko kuma a tafi kamar yadda ya ce za a iya yin googling ka rubuta a Bizi ko a rubuta Dr. Aminu Bizi, to za ka ga duk wani bayanai da kake nema. Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu sa'a.
Amin, amin.
Kuma ina ƙara faɗa, wallahi a koma makaranta, ni fa abin nan ya tsorata ni. Eh, Allah ya ba mu sa'a.
A gaskiya ne. To Al'amin, muna godiya da aka kasance tare da shi dan masani, kuma kamar yadda aka sani, sai Allah kai mu gobe da rai da lafiya za a je mu a cikin wani sabon shirin. Hamisu Musa Sirin dai shi ya sada mu da ku, Asma'un Kano da Jigawa na shirye shirin kamar yadda aka ji, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, mu huta lafiya.